أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Malam Abubakar Yusuf Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dakta Mai Godiya. To, a yau insha Allahu Rabbi za mu ci gaba da kawo muku fa'idodi, da kuma abin da za mu yi magana a kan shi shine tasirin ruwa a jikin ɗan adam. To, musamman a wannan wata mai albarka mun kawo muku fa'idodi, musamman waɗanda suke fama da larura irin na olsa, yanayin matsaloli, kaga mutum ya fara azumi, aiki na ibada, ƙarshe ya kasa ƙarasa shi, ya samu larura saboda jiki, kishi ko kuma yanayin yunwa ko kuma cima da sauransu, ko waɗanda suke jin amai haka, abubuwa dai da dama. So a yanzu alhamdulillah azumi ya zo ƙarshe. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa mana ibadunmu kuma ya gafarta mana zunubanmu gaba ɗaya. So ganin haka muka ga cewa za mu yi magana akan wani abu mai mahimmanci wanda kuma ko da yaushe muna tare da shi, muna mu'amala da shi. Wannan abun shine ruwa. Kowa dai ya san ruwa, kuma kowa ya san amfanin ruwa a jikin ɗan adam, domin za ka iya kusan ka ce maka masana sun ce ɗan adam zai iya rayuwa ba tare da abinci ba na tsawon wasu kwanaki, ko kuma wasu ma sukan iya kai wata, wasu kuma sukan iya kai satittuka da sauransu mai tsayi ba tare da abinci ba. Amma ruwa abu ne mai wuya saboda matuƙar fa'idansa da tasirin shi game da rayuwarmu. To, wannan yasa muka ɗan yi bincike a kai, muka ce to bari mu sanar ɗan abin da muka sani game da ruwa da kuma irin tasirin shi, don ba wanda zai ce bai san amfanin ruwa ba, sai dai akwai tunatarwa akan wani abu ko kuma a ƙara haske a kai. To, mun sani Allah Maɗaukakin Sarki shi ya saukar da ruwa tun daga sama kuma ya samar da shi a ƙasa. Sannan kuma wannan ruwan ya sanya shi abokin rayuwarmu tun daga ayyuka na ibadanmu, wajen tsabtace jiki a ɓangare na ibada, kuma a ɓangaren lafiya ya kasance abokin rayuwa. Musamman ma a jikin ɗan adam akwai wasu internal organs waɗanda ba su iya rayuwa dole ma sai da ruwa ɗin kanshi. Kai ma duka kacokan ɗan adam sai da ruwa. To, wannan yasa za mu yi magana ba tare da dogon bayani ba akan ruwa. Mutane kowa dai kusan ya san amfanin shi, sai dai za mu ƙara bayanai, domin akwai wanda za ka ga suna fama da cututtuka da larurori waɗanda kuma sakamakon ƙarancin shan ruwa ko dehydration ya sabbaba wannan larurorin. So musamman ma masu fama da matsala irin ta ƙoda da sauransu. Duk da masana kimiyyar zamani sun yi bayanai matsalolin da ke samun ƙoda kanta, akwai waɗanda dai ake samun kidney infection, akwai wanda ake samun nephritis ko kuma a ce kidney stone, waɗanda musamman wajen magance ita wannan larura, musamman masu kidney stone, zaka ji ana cewa su sha ruwa sosai. Wasu sukan tunanin cewa ai dutse ne yake zama ko kuma dutse ne ake cin shi. A'a, ko kaɗan. Musamman abubuwa masu glucose ko kuma in ce carbonated abubuwa da muke ma'amala da shi sukan curewa su je sai su dunkule, kuma idan ya haɗu da ƙarancin shan ruwa sai ka ga sun cure a cikin ƙoda ɗin, sun samar da wannan stone ɗin da ake magana. Za ka gan shi gashi nan dai ya cure saboda yanayin starch ko kuma abubuwa makamantan haka. To, wannan abun, babban abin da zai wanke koda shine ruwa. Shi yasa zaka ji ko a likitance, a zamanance, ana cewa mutum ya yawanta shan ruwa. To, ko dai wani irin matsala ce ta koda, ruwa yana ɗaya daga cikin abin da ke taimaka mata kuma ka ga cewa an samu sauƙi, kuma cikin sauƙi an warke. To, wannan kenan a ɓangaren ruwa. Na da matuƙar amfani a jikin ɗan adam, musamman mai azumi. Idan ya wuni da kishi, Shi yasa a Hausance za a ce ko da an haɗu a ce ya ishi ruwa, ba lallai a ce ma ya yunwa ba da sauransu, saboda kishin shi ya fi damin al'umma mafi yawanci. To wannan kishi ɗin yana taɓa mutane da dama gaskiya. Sannan kuma akan samu ƙarancin ruwa ɗin kanshi a jiki sakamakon wasu larurori, musamman kamar su shawara da sauransu, typhoid da sauransu, zaka ga jiki an samu ƙarancin ruwa. To lalle shan ruwa, musamman ruwa mai kyau, tsabtataccen ruwa, yana da matuƙar tasiri a lafiya kuma yana ƙara lafiya ga jiki gaba ɗaya. Ɗan uwa, ina mai shawartanka ko ‘yar uwa, ki kasance mai yawan shan ruwa, ba lallai sai kin ji kishi ba. Musamman abubuwa da muke yawan mu'amala da su wanda suke ɗauke da chemicals da yawa, preservative abubuwa ga sunan, za ka ga kuma in aka samu ƙarancin ruwa, to lallai jikinmu, internal organs ɗinmu ko kuma abubuwan da suke taimakawa wajen sarrafa abinci ya je duk saƙon da ya kamata a jiki, in aka samu ƙarancin ruwa a jiki, ba lallai ka ga abin ya ayyukansu ya gudana yadda ya kamata ba. Musamman a nan wajen za ka ga akwai waɗanda suke wani ganganci, za su ci abinci, idan suka ci abinci kwata-kwata ma ba za su yi amfani da ruwa ba. Suna nan a cikin al'umma, sai su ce ai su ba su jin kishi. To wallahi dan uwa, kuskure ne, kuskure muke aikatawa a lafiyanmu, kuma wannan abun shi ke taɓa mu. Ka ga jiki system ya rikice gaba ɗaya, an kasa gane me ke damunka. Dan uwa, ka kasance ma'abocin shan ruwa sosai. Da wannan muke cewa ga mai azumi ruwan zafi na da matuƙar tasiri. To haka ko da an sallance, an samu an yi sallah lafiya, to dan uwa, farko dai shawartarka da muke, kada mutum ya cika ciki lokaci ɗaya, ya samu ruwa mai ɗumi idan zai yiwu. Mun sani cewa mukan ƙara cin abubuwa na soye-soye kamar su nama da sauransu, fatty abubuwa, a musamman da an yi sallah. To ɗan uwa, musamman idan har aka yi wannan, to ka lazinci shan ruwa na zafi, musamman shayi. Kuma ba lallai a ce ka zuba shuga da yawa ba da sauransu, za ka sa shi daidai gwargwado, amma ya kasance a wannan wunin ka ma'amalanci shayi na tsawon wasu kwanaki saboda sabarwa da jikin, saboda warwarewan abin nan, 'ya'yan hanji na ciki da sauransu. Wannan ruwan zafin zai warming ɗin cikin, ya kasance ya samar da zafi daidai yadda ya kamata, an samu balancing a cikin cikin wajen narkar da kowane irin abinci ne. Amma idan muka sallame muka ɗauko ruwan sanyi muka dinga sha muka sha, to wallahi dan uwa, muna zuba wa kanmu cuta da kanmu ne, muna inviting ɗin ciwo ne. Mu kiyaye. Da wannan muka ce na ga ya kamata mu yi amfani mu yi bayani akan tasirin ruwa a jikin ɗan adam, kuma ba lallai sai ka ji kishi ba. Duk lokacin da dai ka ga ruwa akwai faraga, ruwa mai kyau, to ka sha ruwa ɗan uwa. Yana taimakawa sosai a jiki, yana wanke koda, yana taimakawa hanta, yana samar da daidaito a cikin jiki gaba ɗaya. Wannan kaɗan daga cikin tasirin ruwa. Da kuma mun yi magana akan ruwan shayi, ruwan zafi, wanda yake da musamman yadda yake taimakawa wajen warware ciki 'ya'yan hanji, a samar da daidaito a ciki. Wannan yasa muka ga ya kamata mu bayani ga lokaci na sallah. Sannan kuma tunda dai lokaci ne da za a ɗan ciye-ciye, za a ci nama da sauransu, sai mu ga fa'ida ɗan uwa. Duk yayin da ka ci abu mai maiko, a baya mun yi bayani daman a bidiyo na baya can game da masu fama da magos ko da sauransu, tashin zuciya, ko kuma yadda za a breaking din wannan magos din. Za ka gani cewa a daula Jaziratul Arab, irin Larabawa, yawanci in za su ci nama sai da lemon tsami haka kuma, ko kuma da yar tafarnuwa a gefe. To wannan abu yana da matuƙar tasiri sosai sosai. Na gani ba ɗaya ba, ba biyu ba, kamar su Sudan da sauransu. Yawanci za ka ga musamman ma ga Indiya, ko restaurants ka je, ko abinci aka kama sai an kawo ma. To wannan lemon yana da matukan amfani, musamman ga waɗanda ba su da ciwo na ulcer da sauransu. Kuma ko da ma akwai yanayin yadda za su daidaita shi, su sirka shi, su ɗan ɗaga shi, kuma ya bada abin da ya kamata, sannan ya breaking ɗin wannan abubuwa mai maiko. Idan ka san zaka ci abubuwa masu maiko, to ka kasance a shayinka akwai lemon tsami, insha Allah rabi zai taimaka wajen narkar da shi.
Da wannan nake cewa 'yan uwa, a huta lafiya. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya. A ci gaba da bibiyan wannan channel na Mai Godiya TV. Channel ne mai albarka da ke kawo abubuwan da za su inganta rayuwa da addini gaba ɗaya kuma su samar da lafiya. To, da wannan nake cewa jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai kun ji mu a kashi na gaba. Ku huta lafiya jama'a, bisalam.